ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da karatu. Abun afuwa a sha ruwa. Alhamdulillah. Amin ya hayyu ya qayyum. Ni dai ban ce komai ba. Na karanta ne kawai na yi shiru. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 11 a wannan littafi barka insha Allah. Muna cikin wata na Jumada Saniya, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Nawa ga wata? Yau muna 13 ko daren 14? Muna 13 ga wata daren 14 insha Allah ta'ala. Dukkan abin da ke cikin littafi ɗin nan muna roƙon Allah ta'ala ya sa ya zama hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba. Abin da ke ciki na umarni Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Abin da ke ciki na hani Allah ya ba mu ikon nisanta da hannuwa daga gare shi. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Allah ta'ala ya sanya kabarinsu ya zama rawdatun min riyadil janna. Waɗanda suke raye muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raba su lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi a shafi na 28 ko? Haka ne? Muna ci gaba da bayani akan falala da wajibcin kyautata wa iyaye da kuma haramci da fitina da bala'i da ke cikin saba musu. Mun yi karatu akan fakara ɗaiɗai kaman guda 17. Yau da ikon Allah za mu tashi akan matsala ta 18. In ana karatu wani lokaci feedback yana da amfani, ka riƙa jin tasirin abin da ake karantawa. Farkon fara karatun ɗaya daga cikin dattawa da muke tare da su a nan suke zama yanzu haka iya tare a masallacin. Ya ce bayan an yi darasi kaɗan bai wuce uku ba a ciki, direbansa ya same shi yana kuka. Ya ce masa duk darasin da malam yake akan kyautata wa mahaifa ni sai na kaman da ni ake, saboda ni abun ya shafe ni. Ina roƙon alfarmar don Allah a banni na tafi in je in duba mahaifiyata. Wannan bawan Allah muna tare a nan ya ce masa Allah ya kiyaye hanya. Ya ba shi dama ya tafi ya duba mahaifiya. Ya ce gabannin karatun bil hakika ya san yana sake wajen kula da haƙoƙin iyayensa.
Amma karatun sai na jin duk matsalolinsu ake faɗa. To wannan fa shine amfanin wa'azi da karantarwa. Sai ka ɗauka wani ma satan ansa aka ba wa malami yake magana a kanka, kuma wallahi bai san kana yi ba. In yayi kwatance sai ga abun daidai kai ne, kuma shi bai sani ba. To abin da baka sani ba, shi karantar da addini, yadda kake jin wata ran karatun ya gurje ka, to wata ran shi ma mai karantarwa iya gurzansa. Saboda shi Qur'ani da sunna hantsi ne leka gidan kowa. Babu mutumin da a duk duniya ba sa gyara masa zama. Hatta sahabbai radiyallahu anhum suna jin ina ya dace su gyara. To shine fa amfanin wa'azi. Duk inda ka zo wa'azi ka zauna ko karantarwa baka ji ina ya dace ka dan ƙara gyarawa ba, to an samu matsala. Dan amfanin karantarwa shine in mun zo mun taru a gaya mana yaya za mu yi alaƙar mu da Allah ta ƙara yin kyau. Na biyu, ya kira ni daga jihar Gombe, ma'aikaci ne na gwamnati, ya ce mini Allah ya saka da alkhairi akan karatu, yana godiya. Ya ce iya so ya ban labarin dalilin karantarwa da ake. Na farko, ya sa wa mamarsa albashi duk wata. Mahaifinsa ya rasu bayan da iya, amma mahaifiyar ya sa mata albashi. Na biyu, shekaranta 77, amma ya saya mata motar miliyan 4. Ya ce duk inda za ta je a kai ta, za ta je barkatu ne, za ta je gidan ta'aziyya ne, za ta tafi gidan aure ne, za ta tafi gidan gaisuwar marar lafiya ne, asibiti ne, wannan motar nata ne ta naira miliyan 4. Duk inda take buƙata wannan dattijuwa a zaga da ita, sai a zaga da ita. Ya ce mu wannan kaɗan ne daga cikin tasirin karatun da yake bi. Ya ce shi ta online ma yake bi, ba a zahiri ba, amma duk abin da yake amfana zai zo ya zauna a wurin sai ya ji. In mitin ake, ya ce zai fita sai an gama karatu ya koma. To wannan kaɗan ne daga cikin misalai, ba zan ɓata lokaci a kai ba. In akwai wani wanda karatu ya yi tasiri ta wani ɓangare na daban da zai ba mu labari mu yi ƙoƙarin kyautatawa ko mu tasirantu, babu laifi a rubuto a turo. Wani ya matsa sai ɗaga hannu ke kasan bana ba da haka, amma tun da ka matsa yau bari in baka dama. Me kake son cewa? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin ya rab. Na'am? Abdurrahman Ibrahim suna ko? Na'am. Daga Funtuwa, jihar Katsina. Na'am. Na gabatar muku da lecture ta aure a Funtuwa? Ok, 2010, shekara 12 ne. Okay. Ok, kai alkali ne a nan Abuja. Haka, haka. Haka. Na'am.
Kowa ya san shi wajen kuɗin
Na'am.
Wannan karatun ya ce ga mutum Qur'ani ya faru, sai to ai malam yake so.
Eh. Akan yadda ya canja an tsakaninsa da iyayensa. Eh. Eh. Allah sarki, amin. Eh.
Na ƙara wasu abubuwa. Duk sati ina nan, amma 2 weeks ba na ji ne discomfort, sai na koma gida.
Eh. Eh. Kaga mahaifiya.
Ina waya da su, ina zuwa.
Ya ba da labarin wani amininsu ne da yake tozarta mahaifan, bai kyautata musu, da suka haɗu da shi a biki kwanaki sai ya ga ya canja, har bayani ake, aka ce me faru, sai ya ce karatun nan yake bi. Suka je kuma wajen mahaifiya, ta tabbatar da haka cewa tsakaninta da mai karantar wannan sai dai Allah ya saka da alheri, don sun cire tsammanin yaron, amma yanzu ya gyaru kuma yana kyautata musu. So watakila in akwai wasu a iya rubuta, kada mu bari ana magana a cinye lokacin karatu. Wannan shine feedback a karatu, iya da muhimmanci a ga tasirinsa ga mutum wajen mu'amalarsa da iyayensa suna raye ko sun rasu. Kuma yadda kace kai ma canja ka, shi karatu na addini in dai mutum yana son Allah babu dama a yi bai canja shi ba. Duk taron mu a nan akwai mutum ɗaya da ya ji bai canju ba, to ya dace tambayi alakarsa tsakaninsa da Allah. Saboda me? Abinda addini ya karantar, duk ƙoƙarinka akwai room for improvement. Kowane mataki ka kai a musulunci ba ka ƙurewa, akwai kullum akwai inda za ka ƙara gyarawa. Mafhum? Tayyib. Na'am, za mu tashi akan shafi na 28 insha Allah.
A cikin littafin Birrul Walidain Mafhumun wa Fada'il wa Adab wa Ahkam fi Daw'il Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alayh, daidai kan matsala ta 18. Malam ya ce wal idami haqqil walidain kana al waladu wa ma malak liwalidihi. Yana daga cikin girman haƙƙin iyaye ya kasance dukkan abun da ɗa ya mallaka ko ‘ya ta mallaka, shi kansa ɗan da abun da ya mallaka ko ita kanta ‘yar da abun da ta mallaka, a ƙa'ida na iyayensu ne. Kai kanka na iyayen ne, sannan abin da ka mallaka iyayen na da iko su sarrafa yadda suke buƙata. Idan babanka baka ne ɗauki gidanka ya sayar, ba a zuwa kotu da shi. Saboda me? Kana zuwa sai ka ce okay, ya yi jinyan ƙannanka ne da mahaifiyarka ko da abokiyar zaman mahaifiyarka, ya biya kuɗin makaranta, sai ka ce to baba, Allah ya ba mu na gaba yadda za mu ƙara sayan wani a sake sayarwa. Sai ka yi fatan alkhairi. Abun da ɗa ya mallaka da shi kansa, iyayensa na da iko su sarrafa yadda suka ga ya dace. Wannan shine girman haƙƙi. Kuma ba wai sai sun tambayi izininka ba, in suka yi hukuncin babu izininka daidai ne. Li hadithi Abdullahi ibn Amri radiyallahu anhuma, saboda hadithin Abdullahi ibn Amr, Allah ya kara musu yadda shi da babansa, anna rajulan, lalle wani mutum, atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo wajen annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Faƙala, ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna li malan wa walada. Annabi, lalle ni ina da dukiya da kuma ɗa. Wa inna walidi yajtahu mali, sannan babana kuma yana so ya annobantar da dukiyata. Ijtaha daga kalman alja'iha ne, kaman wani abu da ya auka, wato yana so ya karar da ita. Daga ja'iha ne, shine wani abu da ke zuwa kamar na annoba ko wani abu. Sai yayi isti'ara, ya ari kalma din sai aiki da ita a ɓangaren yadda babansa yake son yayi rubdugu akan dukiyarsa. Kala, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, anta kai wa maluka da dukiyarka liwalidika na baban naka ne. Da kai da dukiyar duka ya mallake ku. Saboda li ɗin nan kin ma ya zama litamlik aw lil idhn, ko ya zama kai da dukiyar duka baban ya mallaka in dai yana buƙata, ko ya zama kai da dukiyar taka baban na da izini na Allah ya sarrafa yadda ya ga ya dace. Ɗayan biyu, ko ya mallaka, in mallaka ne a lokacin da yake da buƙata a kanta, taka ce, amma daga ya bukace ta, wannan wayar taka ne, eh kai wannan waya ina da bukatan ta, to shikenan ta zama tasa saboda wannan buƙatar da yake da shi. Idan babarka ta ga wannan wayan sabuwa iPhone ne, eh a'a nawa ne kuɗin sa? A naira dubu kaza ne baba. To ai wayan nan ta mun gaskiya, ina ga ina son wannan wayan, to shikenan sai ka je ka nemi kuɗi ka sayi wata. In za ka ƙara tambaya tsanani ka ce baba wannan ɗin kike so ko kuma irinta? In irinta ne a siyo miki sabuwa dal a leda. In kuma ita wannan kike so to sami ina wa a tsa'ana. A to wannan nake so da sim ɗin ko kuma za ki sa naki ko hada nawa sim ɗin. Iyaye haka ake musu. Shikenan. In ta ce tana son sim ɗinka za ka ce a'a ne? Me amfaninsa? Mafhum? Tayyib. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce da kai da dukiyarka na babanka ne ko na mamarka duk ɗaya ne. Fa inna auladakum, kai kuma ɗankan nan, min atyabi kasabikum, iya daga cikin mafi daɗin aikinku ko abin da kuka samu. Ɗa yana cikin mafi daɗin abin da ka samu. Min atyabil kasab, wato ya cikin abin da kai ka mallaka, kai ɗan naka. Fakulu min kasabi auladikum, kuma sai ku ci daga dukiyar ƴaƴanku ba mai hana ku, kamar yadda iyayenku ke buƙata su ci a naku ba wanda ya sai tambaye su. Kai za ka yi wa ɗanka haka, babanka kai ma haka zai maka, shi ma in yana da baba haka zai masa.
Mafhum? Tayyib, don haka wannan yake nuna mana girman haƙƙi, tunda to the extent that wai da kai da abin da ka mallaka na iyayenka ne a lokacin da suka buƙata, ko kuma suna da izini su sarrafa yadda suka ga ya dace. Wa fi lafzin Ibn Majah, a wani lafazi na Ibn Majah, inna abi ijtaha mali, lalle babana yana wato kaman yana so ya annobantar da dukiyata, yana so ya karar da ita, yana so ya yunwatar da dukiyata. Faqala, ya ce anta, kai, wa maluka, da dukiyarka, li abika, na babanka ne. Kai da dukiyarka na babanka ne, yana da iko ya sarrafar, na'am, sai yayi. Wannan hadisi ya cikin Sahihu Sunani Abi Dawud ta hakikin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, littafi na biyu, namba na 380. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Da'awatul walidain mustajaba. Na gaba shine addu'ar iyaye abun amsawa ne. Idan iyaye suka yi addu'a akan ƴaƴansu, to ita ce abun da Bahaushe ke cewa wai ga yawa jini na wuce. Dukkan addu'a da iyaye suka maka, Allah yana amsa. Addu'ar alkhairi Allah yana amsa. Idan aka yi rashin sa'a suka yi na sharri, ita ma Allah yana karɓa. Kuma bala'in da ke ciki, ko da ka fi su gaskiya, to ka yi kaffa kaffa da mummunar addu'ar iyaye. Ba wai sai sun fi ka gaskiya ba, a'a, akan matsalar ka fi su gaskiya. To idan suka ce Allah wadai da kai, Allah kai ka zama abin tausayi. Kar ma su ce Allah ya maganin ka, su ce Allah wadan wane, wallahi mutum ya zama abin tausayi. Ko da ku akan matsalar sun fi shi gaskiya. Afuwan, ko da ya fi su gaskiya. Ga wannan hadisi. Fa fi hadisi Abi Hurairata radiyallahu an. A cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Hadisin ya zo ta hanyoyi da dama, ya zo a Bukhari a hadisi na 3436. Anna rajulan, an samu lalle wani mutum wanda yake abid, mai yawan ibada. A nan ba a kira sunansa ba, amma sunansa shine Jurayj. Hadisinsa iya cikin Riyadus Salihin. To shine mutum mai yawan ibada. Yana da yawan ibada, kuma duk abin da ya samu na dukiya a harkar Allah yake kashewa. A magana mafi inganci ya zo ne kusa da zamanin Annabi Isa alaihi salam. Wa kana fi saumatillah, ya kasance iya da sauma, shine wajen ibada, kamar ka ce masallacinsa da makarantarsa da labirarinsa wuri ɗaya. Wato iya da wani kaman Islamic center, a nan ake ibada, a nan ake sallah, a nan ake bautan Allah, a nan ake karatu, a nan ake taimakawa mutane. Fa'atathu ummuhu wa huwa yusalli, sai mamarsa, babarsa ta zo yana cikin sallah. Faqalat, tace, ya Jurayj, ya kai Jurayj, ana ummuka kallimni, ni ne mamarka, yi magana ta nan. Faqala ya rabbi ummi wa salati. Sai ya ce ya Allah, ga mamata na kira na, kuma ya Allah ga sallata ina yi. A tunaninsa ai haƙƙin Allah a kowane lokaci ya fi haƙƙin iyaye. Ita sallah haƙƙin Allah ne. Sai ya fahimci cewa iyaye kuma kaman haƙƙinsu ne. Allah ya mantar da shi da cewa girmama iyayen ma haƙƙi ne da Allah ya ɗora mana. Idan muka kyautata musu, to ai biyayya muka yi zuwa ga Allah, don shi ya umarce mu mu kyautata musu. Sai ce Allah ga sallata ga mahaifiyata. A ka'idan sunna, a magana mafi inganci na ma'abota ilimi, idan kana sallan nafila, idan babarka ta kira ka, baka cewa wai sai kayi tahiya kayi sallama ka amsa. Ko babanka ya kira ka, a magana mafi inganci kana karatu ne a tsaye ko a ruku'i ko a dago a sujada ko a ruku'i, ana kiran ka Muhammadu, sai ka ce assalamu alaikum, na'am, shikenan. Ba a ci gaba da sallan da in dai babarka ta kira ka, to daga nan ta kare, sai ka amsa ka je ka yi. Idan ka gama abin ta kira kan akwai lokaci, sai a da a ci gaba da sallah. A sallan nafila haka ake, banda farilla. Mafhum? Don haka fa aqbala ala salati, sai ci gaba da sallan bai yanke ba, saboda me? Yana ga ai girman sallah. Wa fil yawmi Thani, sai babarsa ta ƙara dawowa a kwana na biyu.
Kazalika ya ƙara faruwa, tace ya Jurayj, ya kai Jurayj, sai ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya Allah babata da sallata, mamana da sallana. Fa aqbala ala salati, sai ya ci gaba da yin sallarsa. Wa fil yawmi thalith, a wuni na uku, atathu ummuhu, sai babar tasa ta ƙara zuwa masa. Fa qala, sai ya ce ya rabbi, ya Allah, ummi, mamata, wa salati, da sallata. Mafhum? Fa aqbala ala salati, sai ya ci gaba da yin sallarsa. Qalat, sai ta ce Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhil mumisat. Ya Allah, kar ka ɗauki rayuwarsa har sai ka jarrabe shi da fitinan karuwai. Kaga ba wai ya tafi kallon ƙwallo ne ya share ta ba, ba gym ya je ba, ba ya tafi picnic ba ne, a'a, sallah fa yake, amma sai ta yi wannan addu'a a kansa. Fastajaba Allahu du'aaha, sai Allah ta'ala ya amsa wannan addu'a tata. Shi kuma a lokacin a duk garin da yake rayuwa babu wani matashi da aka sani da tsayawa da bautar Allah da kwatanta gaskiya irin Jurayj. To yanzu ya samu jarabawa, yana bautan Allah ya jawo masa addu'a da babarsa ta yi. Fa bahatathu baghyun min bani Isra'ila hamilun min az-zina. Sai wata karuwa daga cikin banu Isra'ila da ta yi ciki na zina sai ta jarrabe shi. Abin da ya faru a kissar shine yana sallah sai aka ce, sai mutane suna magana, sallar nan da Jurayj duk ya dame mu, kullun shi sai ibada sai kaza kaza. Sai karuwa ta ce ku bari zan muku maganin sa. Me ke faruwa? Sai ta samu Jurayj na sallah. Kuma ita wannan karuwar a dukkan garin ba mace mai kyanta, kusan kowa yana da bukatuwa gare ta sai wanda ya rasa. Sai ta zo same shi na sallah, sai ta masa magana sai ya share ta. Ta yi ta yi ya kawar da kai ya share ta. Sai ta je ta sai ta samu wani mutum mai kiwon dabbobi. Sai mu'amala mai muni ita sai ta samu juna biyu. Sai ta haihu, bayan ta haihu sai aka ce waye miki, sai ta ce Juraiju ne. Shi kuma bai san maganar ba kwata-kwata. Kawai sai ‘yan gari suka amsa, ashe Juraiju ustazun ƙarya ne, ashe ɗan cuwa-cuwa ne. Ita sunnar mutanen banza haka take. Shi duk mutumin banza a duniya bai da buri kamar a ce na ƙwarai ya lalace. Ba wai na ƙwarai ɗin sai fa mai wa'azi ko mai haddan Ƙur'ani ba. Idan yau a ma'aikata kake ko kasuwa aka san ka da riƙon amana ko ba kai karatu ba, so duk wani shaidani macin amana burinsa ya za a yi yau kai a samu cewa ka yi felin ka kasa. Sunna ce ta mutanen banza. Shi duk mutumin banza ko baka san shi ba, burinsa shine a ce duk na ƙwarai sun lalace. Me yasa har za a ce wani ya iya kaza, wani ya yi kaza? To wannan sunna ce ta mutanen banza. To tana cewa Juraiju, babu bincike sai aka zo, a kaji Juraiju ustazun ƙarya mayaudari, kaji kaza da kaza. Yana cikin sauma yana ibada sai aka zo ba a masa shi zaka fara rusa wajen ibada. Upstairs ne aka rusa da ƙyar ya fito, suka yi ta dukansa, aka yi ta marinsa. Me dalili? Haba daman ka dame mu da ustazanci, muna so Allah yana mana ƙarshen ustazancin kai ma ka zama irin kowa da kowa. Sunna ce ta mutumin banza. Duk inda mutumin banza yake, ko da ko musulmi ne, munafikin musulmi, burinsa a duniya yaya za a ce kowa ya lalace. Idan a kasuwa kake, burin duk na banza kai ka lalace. Shi yasa in lalace a kawo aka ce a wani dan kasuwa ne da ke ta muku mai gaskiya, ai shirme yake, yana ma karɓan kuɗin ruwa a banki, to kunji kunji, to ba zai ma yi bincike ba. Me dalili? Tunda za a bata na ƙwarai to ba bukatun bincike, kawai sai a bata shi. Mafhum? Tayyib. So me yake kawai suka ce ai Jureju ustazun ƙarya ne, kawai sai aka fara rusa wurin ibada. Wa qala, tace wa huwa alladhi fa'ala biha, shi ne ya mata wannan inji karuwar. Fa uzziba, sai aka yi ta'azabtar da Jurayj. Wa huddimat sawmatuhu, wajen ibadan da laburarin nasa da ɗakin karɓan baki duk aka rusa, ba tare da an bashi fair hearing ba, ba tare da an kai shi kotu ba, a'a kawai daman dama ake nema. Wa akhiran, daga ƙarshe, an jahu Allah, sai Allah ya kuɓutar da shi ba'da al-uquba al-ajila, bayan ya masa uquba ta gaggawa dalilin share mahaifiyarsa da yayi. Shine uqubar gaggawa, tun ba a je lahira ba sai Allah ya kama shi a nan.
Lokacin da aka rusa masallaci ba amma ga mai faru ba, aka yi ta dukansa. Yace ku gaya mun me na yi mana. Bayan sun gama dukansa sai suka ce ai karuwa wance dan da take goyo naka ne. Sai ya ce a ba nasa ba. A zo da yaron, aka zo da yaro, ya kalli yaron dan ƙarami a tsumman goyo, sai sunkure shi haka ya taba shi. Sai ya ce man abuka, wane ne babanka yaro? Yana tsumman goyo sai ya ce ra'il ganam, wani mai kiwon tumaki ne. A wurin sai suka ce to ashe Jureji waliyi ne. To kuma sai aka zo aka fara shafan jikinsa, ana ta shafa, ana kwasan tabarruki go. Take sai suka je suka ce to ashe waliyi ne, yaro a tsumman goyo yayi magana. To yanzu sai kuma ya rikide sai ya zama waliyi. Ai ashe Jureji ai waliyin Allah ne ashe. Saboda me an yi ba a yi nasara ba, sai wali Jureji kuma ya zama waliyi take. Sai suka ce to za mu gina maka masallacinka da ɗakin ibadanka da kaza. Sai ya ce a'a. Za mu maka na zamani. Ya ce a'a, ku mayar mun shi yadda kuka same shi, ba na buƙatar a ƙara shi, iya yadda kuka rusa kaza ku gyara. Babban darasi da muke koya na farko a nan shine iyaye ko kafi su gaskiya, kuma ko abin da kake ba sabon Allah ba ne, to ka kiyaye, ba ma ba sabon Allah ba, ko da abin da kake bautar Allah ne, to kai kiyaye haƙƙinsa, musamman bautan Allah a babin nafila ba farilla ba. Na biyu, ka guji addu'ar iyaye mai muni a kowane hali, halin da kai daidai ko a halin da ka kuskure. Ka zama mai kyautata musu da za a kai matakin da in ma ka kuskure za su kawar da kai su yafe maka. Na uku, darasin da muke koya, idan kana kwatanta bin Allah a kasuwa ne ko a gona ne ko a makaranta ne ko a ma'aikata ne ko a wurin sana'a ne, ka riƙa neman taimakon Allah. Saboda dukkan wani mutum na banza, maƙiyin addini da munafikin addini, burinsa ya ga kasawarka. So ba za ka iya ba sai Allah ta'ala ya taimake ka. Wannan ita ce sunna ta Allah. Duk inda na banza suke haɗin kansu shine yaya za a yi a ce su wane na ƙwarai ɗin nan sun lalace, ta yaya za a ce sun yi failing. Na huɗu yake nuna mana illar jita-jita. Kaga wannan jita-jita aka yi akan Juraij, daga ƙarshe suka gane abin da suka faɗa ba haka ba ne. Dan me? Don Allah ya jarrabe su da gaggawan ɗaukan mataki. To in a yau ne, ko da yaron ya yi magana zai ce mu ban yadda ba, kai ne ubansa, ƙarya yake yaron. Ko da bayyanta gaskiyar ta bayyana, in a yau ne akwai wanda zai ce ƙarya ne, sihiri ne, dan Allah rabu da yaron nan, shine baban. Gaba ta gaba da take da muhimmanci shine a duk inda ka samu kanka a matsayinka na musulmi, ka zama mai aiki don Allah ya da kai, ba mai magana ba. Wannan ita ce babbar magana. Shi Juraidu ibada yake, ya gina Islamic Center, yana bautawa Allah, an shaide shi da ibada. Su kuma sauran 'yan gari aikin su yi wa Juraiju hisabi. A'a Juraiju ba daidai ba, a'a Juraiju dare yayi, su ba sa aikin. To wannan ita ce asalin siffar da Allah ya bayyana na mutane munafikai a cikin Qur'ani. Shine su ba sa aikin Allah, amma duk wanda yake aikin Allah sai sun auna aikinsa sun yi hisabi akai. Daidai ne ko ba daidai ba, ya iya ko ba iya ba, ya goge ko bai goge ba, don Allah yake ko ba don Allah ba. Amma su ba su da aiki ɗaya da zaka nuna suke wa addinin Allah. Min babin misal da zai ƙara fito maka da wannan fili, ka duba irin kaman cikin suratul Tauba akwai kisosi da yawa akan irin wannan. Annabi sun sake cewa sahabbai ku zo ku yi sadaka. Abdurrahman bin Auf, bisa ga yadda Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai da ko da Sheikh Sayyid Tantawi a cikin littafinsa tafsir na Al-Wasit, da shi Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, a tafsirin suratul Tauba sun kawo Ibn Auf ana cewa Annabi da ya ce tasaddaqu fa inni uridu an ab'atha ba'athan, ku taimaka zan ta da runduna, kowa ya kawo sadaka. Ibn Auf yana fita a gidansa a masallaci sai ya tafi gida, sai samu iya da dukiya dinar, a riwayar Imam Tantawi yana da dinar 4,000, a riwayar Imam Qurtubi rahmatullahi alaihi yana da dinar 8,000. Sai raba dukiyar gida biyu, inda yake da takwas sai ɗauko dinar 4,000, sai bar huɗu a gida, sai kawo manzon Allah ya ajiye, ce gashi fi sabilillah. Yana wucewa da annabi ya ce ayi sadaka, ko wanda suke zaune a bakin hanya su kuma ba su taje ko ina su nemo ba. Yana wucewa Ibnu Auf da kai suka ce kun ga Ibnu Auf, mutane ɗin riya ba sa yi don Allah. Wallahi Ibnu Auf ba don Allah yake ba, ka ji shi.
Yana so ya burge Annabi. Kawai ka je ka ɗebo wannan dukiyar duk yawanta, wallahi ba don Allah yake ba. Shi kuma yana jin su ya share ya wuce, su ba su je sun kawo ba. Sai wani sahabi daga cikin al'ansar talaka ne, akwai kwanan dibino, sai raba kwanan dibino biyu, sai bar iyalansa kwano ɗaya, sai ɗauko kwano ɗaya. Yana wuce suka ce, kai kuma me Allah zai da kwanan dibinon ka? Kaji matsiyaci, me Allah zai da shi? Wai ce ka ɗauko kwano ɗaya? Me Allah zai da kwanan dibinon ka? Shi wanda ya ba da yawa suka ce ba don Allah ba, wannan kuma sai ana masa zumɗe, me Allah zai da shi? Sai Allah ya saukar da alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhudahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Allah ya ce su ne waɗanda suke zumɗe ga masu yin sadakan nafila a cikin dukiyoyinsu. Daga cikin sai ya ce muminai. Sai Allah ya tabbatar da imanin Abdurrahman bin Auf da wancan sahabi. Amma su sun ce ba dan Allah suke ba, shi kuma Allah ya ce a'a, don Allah ne. Sai ya ce da shi sahabin da ya kawo kwanan dibino, sai ya ce walladina la yajiduna illa juhudahum, da waɗanda ba su da arziki sai suka samo ɗan kaɗan abin da suka mallaka suka kawo, suna musu izgili. Allah ta'ala sai ya saka musu da irin wannan abun, a gaya musu a lahira suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan cikin suratul Tauba aya ta nawa? Aya ta 79. Muhallu shahid da zai ƙara maka da wannan shine su munafukai musulmai ba sa aiki, sai dai duk wanda ya aiki sai sun aibata aikinsa. In kuka zo kuka taru za ku gina masallaci a garin ku, zai zo ya ce muku ai wannan misplacement of priority ne, duk aikin addini sai masallaci, amma shi ba zai gina ba, ba zai shiga kwamitin ba. Ai me ya dace ku yi? Ai makaranta ya dace a yi. In ya samu masu yin makarantar da ya comment, ai location ɗin nan bai yi ba, kuma aikin ai ya dace a yi mai kyau ne. To siffa ta munafukai kenan. Duk mutumin da kaga ya yawaita yi wa mutane hisabi, duba shi za ka ga bayi da wani aiki na alheri da za ka gani. Bakin ne kadai. In za ka je garin su ba za ka ga gina makarantar addini ba, ba za ka ga ya ɗauki nauyin maraya guda ɗaya ba, ba za ka gan shi a kwamitin masallaci ba, ba za ka ga ya sayi ƙur'anai ko ya fansa ya sadakar ba. Abin da kawai ya iya shine maganar bakin, amma babu shi. To wannan siffa ce ta munafukai. A lokacin da aka kiyar za a raba ta, Annabi ya zo ya fara raba dukiyar da aka tara, a ba wani, a ba wani. Su munafukan babu wanda ya kawo. Sun ce Ibn Auf da yayi da yawa ba don Allah ba ne. Mutumin Ansar da ya kaɗan suka ce me Allah zai da shi? Ka ji ka, kai ka ɗauka Allah matsiyaci ne? Annabi ya zo ya zaunar da sahabbai, aka fara raba dukiya, ana raba, sai suka koma gefe suka ce wallahi Annabi ba don Allah yake raba ba, Annabi wallahi baya adalci. Sai suka fara zagin Annabi. Su ba su kawo ba, waɗanda suka kawo Annabi da ya raba ba su yi challenging ɗinsa ba, sun yi shiru. Su sun aibata wanda suka kawo, an zo raba sun ce Annabi bai adalci ba. Shine Allah ya ce wa minhum may yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yutu minha. Wannan sura kenan? Suratul Tauba aya ta nawa? Ta 58. Allah ya ce daga cikin su akwai mai maka zumɗe in kana ba da sadaka. Annabi idan ka raba ka ba su yadda suke so, sai su ce Muhammadun Rasulullah. Idan aka raba ba abin da suke buƙata ba suka samu, ai Annabi baya adalci, wallahi shi in dai ba kana kusa da shi ba irin yan gidansa nan, wallahi baya adalci. Duk abin da ya tashi na suke ba babba. Muka duba dan abin da aka ba mu, an ce a kawo, suna da halin kawowa ba su kawo ba. Waɗanda suka kawo an aibata su, an raba sun ce ba a yi adalci ba. Su kuma ina aikinsu yake? Kaga aikinsu? Ba su da aikin. Iya abin da za su yi shi ne su yi magana. Wani ɓangaren su Annabi in ya raba sai su ce ai dukiyar da aka bashi ma bai raba duka ba, ya ɓoye wani ɓangare. Shine Allah ya ce wa minhum may yaqulu no ma kana lin nabi ay yaghul wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Annabi ya raba suka ce a'a, ai da aka da a yaki ganimar da aka samu Annabi bai raba daidai ba, akwai ɓangaren dukiyar da Annabi ya ɓoye a gida, sai huto da kaɗan ya ce zai raba. Wannan ce wani sura kenan? Ali Imran aya ta nawa? 161. Muhallu shahid, Allah ya ce bai kamata ba, bai cancanta ba, bai yi daidai ba ga annabi na Allah a ce ya ɓoye dukiya gabanin araba.
To kaga su munafukai, annabi ma bai kuɓuta a wurinsu ba. Sun ce wa annabi baya adalci. Har akwai ran da ya fusata, idan sa ya jajawur, ya ce idan ni ban yi adalci ba, don Allah a duniya wa zai adalci? Yace idza lam a'dil faman ya'dil? Idan ni ba zan yi adalci ba annabi, to waye kuma zai iya yin adalci? In dai ni sun ce ban yi ba, a kawo wanda ya sai adalci. Sun koma suka ce ai da ya tashi aka bashi sai ya ɓoye wani ɓangare, sai ya raba wani. Shi yasa ko yanzu limanci kake, in kai wasa a duk masallaci sai an samu munafukai. Ana neman taimako, duk taimakon fa naira 2,200 ne, sai a ce taimakon da ake samu fa liman iya da shi, ba wasu ina liman yake kaiwa ba. Yan kwamitin masallaci sai ya koma shi bai ciki. Duk yan kwamitin ba wanda ya damu, an yadda da liman, amma shi bai yadda da liman ba. Kuma a masallacin sai an yi sallah 100 sai ya zo kwaɗe. Duk ran da gan shawarun akwai rikici da ake so a yi, za a kulla wani abu. Amma in aikin Allah ne zanzan, ba za su zo ba. Sai su yi magana su aibata annabi, su aibata sahabbai. An yi magana sai su ce a'a, su wallahi ba su faɗa ba. Shi ne Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Allah ya ce haƙiƙa suna rantsuwa da Allah ba su faɗa ba, bayan sun faɗa da kuma sun kafirta bayan imaninsu. Sai suka yi denying ba su faɗa ba. Wannan shi ma suratul Tauba aya ta nawa? Aya ta 74. Ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Shi yasa kalma ta bakin Allah ya tashi magana a Qur'ani yana da matuƙar wahala kaga ana yabonka akan magana. Mai Allah yake yabawa? Aiki. I'malu ajrul amilina. Allah maganan aiki yake yi. Idan mutane suka taru suna gina masallaci, ba gefe za kuma ka ce no misplacing of priority ba ne. Me ya dace a yi makaranta, to kai sai ka koma gefe ka gina al'umma makarantar. Kana ƙalubalantan aikin wani ne da aikinka, ba da maganar bakinka ba. Idan wani ya zo ƙauyenku yana karantar da ƙawa'idi ko ahalari, ba cewa za ka kai bai ma iya ba, a'a, kai ka zo masallacin ka buɗe ƙawa'idi ko ahalari ka nuna masa yadda ake yi. Idan wani ya ce zai yi gidan marayu, kaga ba haka ya dace a yi ba, to kai sai ka zo kai abin da ya dace. To shi addini ya karantar da mu ƙalubalantan abin da aka yi ba daidai ba ne da aikinmu, ba da surutu ba. Abin da ake so mu yi da aiki. In surutu ne to aibatawa Allah yake. Shi sai ya ce walu'inu bima qalu. Walu'inu, an tsine musu dan abin da suka faɗa. Bangaren ma suratu Ma'ida, Ma'ida dai ba Ali Imran ba, ko Ma'ida zai zama ban tsakiyan aya ta 64. So muhallu shar kaga sai Allah ya ce an tsine dan abin da suka faɗa. Dan me? Shi addini aiki yake so. Kar ka dage a matsayinka na musulmi, kar a same ka da yawan magana, a same ka da aiki. Saboda in ka koyi ɗabi'ar komai magana za ka yi, to masu magana nan ba sa aiki. Kuma a ko'ina a Najeriya, ko a ƙauyenku ne, ko a garinku, ko a jihar, ko a ƙasarku, a ko'ina ka duba duk wanda ya yawaita surutu da assessment da jojin mutane da hisabi akan aikinsu, za ka ga shi bai da wani aiki. Inda za ka ji kawai zaluncin da yake wa matarsa, ko kare ba zai ci ba. Amma an gina masallaci sai ce a'a, ba haka ba ne. In an yi kaza ba haka ba ne. Mun taru a Ramadan da ya wuce, aka ce za a yi expansion na Islamic Center a nan. Wani daga cikin official na shigo ya dame, wai an rubuta article, wani ya ce ba masallaci ya dace a yi expansion ba. Na ce me ya dame ka? A ya rubuta ne ya sa shi online. Na ce to me ya dame ka? Ya zo yi abin da ya dace a yi. Ga filaye na sayarwa Abuja da yawa. Waɗanda suka yi Annur sun ce za su ƙara girman masallaci da makaranta. Shi sai ya gaba wannan ba, sai ya zo ya samu filin da ya fi Annur, sai ya yi wanda ake so, sai mu gani mu koya. Ai surutu iya da sauƙi, aiki shi yake da wahala, amma surutu iya da sauƙi. Nan wurin ai ba masallaci ne kaɗai ba, a nan wurin akwai makaranta nursery, akwai primary, akwai secondary, akwai ajin haddan Qur'ani, akwai ajin manyan mutane, akwai aure da ake ɗaurawa, akwai ɓangaren da ake sulhu, akwai training da ake wa mutane, akwai sakwasa-kwasai da ake a nan wurin har na karatun zamani. A nan sauro ana kira 'yan boko zo su yi lecture akan harkar boko. Ai ba sallah ne kaɗai ba. To kar ka riƙa damuwa da maganin mai magana.
Duk saboda maganan mai magana, su wannan magana suka iya ba aiki. Me zai dame ka aikin wanda ya fi ka iya aiki? In ka ga wani yana limanci, ai tilawarsa ma ba ta yi ƙarfi ba, ai yana matsalan tajwidi, eh haka ne. Da Allah zo ka mana limanci kana mana yayi tajwidin yake. Haka ake yi. Sai ka zo, idan ka zo ka wuce, aka kunna maka microphone kai ka ji ta amsa, za ka san wahalan da ke ciki. Wato ka riƙe microphone din ma kai magana ka ɗauka ƙaramin aiki ne? Sai ka zo ka riƙe, wallahi in ka riƙe duk sai ka rude in baka saba ba. Sunan iyalinka sai ka manta. Me sunan iyalinka? Wallahi sai ka Garba da amsa, haka za ka yi ta yi. Shi magana, kar ka zama musulmi mai magana, ka zama musulmi mai aiki. In ka je ƙauyen ku kaga wasu sun taru suna gina makaranta, ba haka ake ba, gidan marayu dace ayi, kai ka kuma kira abokananka ko kai ka zo ka gina gidan marayu. Amma in ka kuskura ka zama musulmi mai magana, to zai kai ka ga munafurci. Ka zama musulmi mai aiki. Ka ga yadda suka yi zamanin sahabbai. Ibnu Auf ya an ce bai iya ba, ba dan Allah yayi ba. Wani ya ɗauko kadan an ce a shi me Allah zai da shi? Ka ji matsiyaci. Allah kuma an ga maka Allah talaka ne? Saboda ɗabi'ar magana, ko me aka yi mai magana sai yayi. Amma wannan kare baka tsoro, wannan siffar su a Qur'ani munafukai ne. Menene abun tsoro? Shine ka gane wani yafi ka yin aiki na ƙwarai, ka ga alamar kaman yafi ka ikhlasi wajen yin aikin. To wannan shine abun tsoro. Yanzu kwana 3 da ya wuce wani muna tare da shi, ban san yana aikin alherin ba. Kawai ya turo min bidiyo daga jihar su cewa ga gidan marayu da ya gina. Yanzu duk marayun nan ga sunan maza da mata duk sun haddace Qur'ani. Shi kadai da kirayensu. Kuma muna tare ko a taɗi bai taɓa maganan ba. Baya ga haka iya neman addu'a, ya tafi Elkanemi nan Maiduguri, ya biya musu kuɗin makaranta tun daga JSS 1 har SS3 shekara 6, dukkanin za su tafi su yi karatu. To sai na ji wannan ya shiga zuciya ta zo min ƙalubale, saboda aiki ne ba mai ba, ba magana ba. Na duba jerin su dukkanin su marayu maza da mata, a wurin saukan nan kowa tilawan Qur'ani yake, duk sun haddace, sannan an biya musu kuɗin sakandare shekara 6, saboda bai san ko zai rayu ya iya biya ko ba zai iya ba, ya je ya biya ya huta. To da Allah in haka ake da addini bai ci gaba ba? Amma yanzu inda surutu ya tsaya yana bayani, za a je ko ina? To matsalar mu a arewa shine magana da a Najeriya. Yanzu mu 'yan arewa maganar almajiranci tun 1950s Sa'adu Zungur yake magana akai, har yau akan ta ake debate. Matukar ƴaƴanmu suna bara titi da loko-lokon Najeriya, ana ba mu ku samu abun miya, haka yake bayani. Kuma ya ce mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi ga rawaya, ga kore ga kuma algashi, toka-toka na jijiya sun garwaya. Yanzu da ake ta magana akan almajiranci, ya magance mana almajirancin? Saboda babu aiki sai magana. Kana da hali baka son almajiranci, je ka gina gida na almajirai na iya ƙauyenku, duk wanda yake almajiranci ya dawo ga wajen sauƙi zama, biya mar kuɗin makaranta ka ce koma makaranta. In wani aran ma ne tara su yake tura su bara, je ka, wannan bai fi ƙarfin ka ba. Duk abincin da suke buƙata 200,000 ya isa waya, kar kowa ya ƙara bara a wannan tsangaya din. Ga kuɗin abincinsu a riƙa saya musu ana dafawa, kowa ya zauna haddace Qur'ani ya zama mutum. Waye ce maka zai maka musu? Daman baran an ce maka sai an yi ne? Amma me yasa ba mu magance ba? Saboda surutu ne babu aiki. Ɗabi'ar kenan, kowa ya iya commenting, amma ran da aka ce zo kai aikin, to ba wanda yake bukatan yayi ba da gudumawa don magance matsalan al'umma. Shekara tun 1950 Sa'adu Zungur ya faɗa, har a yanzu akai muke magana. Duk abin da ya prophesizing ɗin nan har yanzu a cikinsa muke na matsala. Saboda maganar mu shine zama a yi taɗi a yi musu. Masu ƙoƙarin shine a haɗa conference, a zo wurin a sha shayi, inda Hausa ne a yi karin magana, inda Turanci ne a yi vocabularies. In an watse sai kuma shekara 3 an sake taruwa. Amma aikace babu aiki. Daga an tashi an yi communique an watsa shi kenan, kowa ya koma gida, sai daga cewa last year ai mun yi conference akai, da kuka yi sai kuka aikata ne.
Mutum ɗaya da ya je ƙauyen su ya ɗauki nauyin almajiri ɗaya ko maraya ɗaya ya fi wannan duka. Don ya dace wannan ya haifar mana da mafita. In mun yi taron mun fi faɗin mafita, to mu aikata ta. Ba mu faɗa ake so ba, aikin ake buƙata a yi. Shi yasa matsalolinmu kullum ka tashi sabi ne ba a magance su. Don kowa ya goge a sharha da iya magana. Duk abin da ya faru na alheri, yau an yi taron masallaci sai ce to za a kira mutane, za a yi hira da su a rediyo. Su ne 'yan sharha. Wanda ya gina masallaci aka so za a yi taron. Shi ya yi, to Alhaji da ya masallaci tunani ne mai kyau, amma in ka duba garin namu ba masallaci mu muke buƙata ba. Kuma a wurin a aljihunsa akwai ATM ɗinsa yana shaƙe da kuɗi. Amma bai ba da kokobo ba, amma su ne wai analyst za su yi sharha. Masallaci ake gina nan, wani mutum muna karatu da shi a nan wurin, ba wanda ya san wani ne. Mun tashi Dr. Kabiru Kabo shi DG ya kira ran nan mun yi karatu a nan, sai ce mun ga bawan Allah nan ya ce masallaci da ake yi, addressing system duka da ake buƙata ya ba da gudumawar dala 200,000. Sannan bayan nan duk wani abun da ake so zai bayar a gaba. Ran da muka yi taron wani ya kira waya ya ce mana duk simintin da ake buƙata a nan ya bayar. Aminin Alhaji Shehu ne a nan. Duk simintin har a gama. Amma ba wanda ya san sunansu, ba su ma so a fada. Shi wanda ya ba da dala 200,000 a nan ya fada ya ce a zo a karɓa. Amma bai so a sani. Kuma banda ran ina ganin sa a karatu, ban taba ɗauka wani abun nan ne ma. Saboda kayan nasa ba wani wai kaya ne na fito ya fito ba. Ba wai farar gare shaki ta abun nan ba, alama ba gaba. Aikin ne. Inda kowa a cikinmu yadda yake magana kashi 5 cikin ɗarin magana haka za a yi aikin da arewa insha Allah ta'ala ta zama Makka ko Madina ko Dubai. Kashi 5 cikin ɗarin surutun mutanenmu, only 5%, Allah ya isa. Kawai kashi 5 cikin 100 kowa ya gwada. To amma matsalar mu shine mun fi son mu yi maganan ba mu yi aikin ba, kuma ita al'umma ba ta samun mafita sai da aiki. Aljanna ba a shiganta sai da aiki. Allah ba yarda da mutum sai da aiki. Ba a magance damuwa sai da aiki. Ba a tsira sai da aiki. Mu kuma sai muka bar aikin muka zama magana ne. In kwa ka biya magana, to masu maganan nan ba sa aiki. Ka je ƙauyen su ka duba, duk wani wanda ya cika surutu, je ka garin su ko ƙauyen ka duba wace makaranta ya gina, wace rijiya yayi, ko ina ya tona borehole, ko ina ya gidan marayu, ko ya ba wa maraya ɗaya scholarship, ka je ka duba ka gani. In dai ka riƙe surutu to kai da aiki kuma kun rabu. In kwa ka riƙe aikin to dole maganan ka ta yi karanci. Saboda me za ka shagaltu da yin aikin ne yayi za mu yi mu samu don mu yi aikin alheri. Duk wanda yake aikin alkhairi, ko da ba haka ka fahimta ba, in dai kai ba za ka yi abin da ya fi nasa ba, to ka masa fatan alkhairi. Ka masa fatan alkhairi. In kai shi kenan ka huta. Mafhum? Tayyib. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce salafu da'awat mustajabat la shakka fihinna. Lalle addu'o'i guda uku Allah ta'ala yana amsassu, babu ko kokwanto a cikin amsar tasu. Wannan hadisi iya cikin silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 596. Ko kokwanton amsassu Allah baya yi, ko kokwanto ba yi a cikin su. Addu'ar farko da'awatul walid, addu'ar babanka ko mamarka. In suka yi addu'a ko kokwanton karɓan ka da kai Allah ya amsa ne. Wallahi al'azim, a matsayin mu na almajirai, dukkan abin da Allah ya mana a rayuwa muna ganin albarkan addu'ar iyaye ne. Mu ba kuwa ba ne, almajirai ne, amma wallahi albarkan addu'ar iyaye ne. Saboda me? Saboda ka zauna gabar babanka, ka zo kawai ka saya mata zogale take sha'awa ta ci, ka ajiye ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya kare ka, Allah ya baka masu baka. Allah ya fi duk limaman harami su yi ta maka addu'a. Saboda wannan matsayinta na babar taka, saboda addu'ar iyaye genuine addu'a ce, ta haƙiƙa ne, da gaske suke yin ta.
So in dai kana samun addu'ar iyaye, to babu wani azzalimin da zai iya ga bayanka. Sunna ce ta Allah. In suka ce Allah ya kare ka, to ka karu ka huta. In ɗan sihiri ne ya gama duk kulumbotonsa ya gama, ba inda zai je. In matsafi ne ba inda zai je. Me dalili? Iyayenka sun roƙa maka auren Allah, kuma addu'ar su babu kokonto a cikinta. Iya daga cikin siffar magabata, in ka zo ka ce ina tawassuli da hukumin addu'a, sai su ce ɗaya daga cikin iyayenka na raye? In kana da iyaye sai su ce ka je ka roƙe su maka addu'a. In ba ka da shi tukuna sai su maka. Amma in kana da iyaye su suka fi dacewa ka roƙe su su maka. Wa da'awatul musafir, da addu'ar matafi Allah yana amsa in kana halin tafiya, ko a kafa ne daga gari zuwa gari, ko kan jaki, ko kan mai keke, ko mashin, ko mota, ko a jirgi. Da'awatul musafir Allah ta'ala yana amsa ta. A duk halin da kake ciki na tafiya, ka kaskantar da kanka kai addu'a, matuƙar halal kake ci, Allah ta'ala zai amsa maka. Na uku, wa da'awatul mazlum, da addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunce shi idan ya daga hannu ya addu'a, Allah ta'ala yana amsa. Kuma a wani hadisi riwaya ya ce wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi. Wanda aka zalunta nan ko dan tasha ne, ko da mutumin banza ne fajiri, idan ya roki Allah an zalunce shi, Allah zai amsa masa. Shi yasa hadisin da ke cikin muzakkira fil aqida, muzakkira fil hadith, hadisin farko mashhur na Abdullah ibn Abbas da manzo Allah ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman fa qala lahu innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilay shahadatu an la ilaha illa Allah. A ƙarshe sai ce wattaqi da'awatal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, wanda aka zalunta addu'arsa tsakaninta da Allah babu shamaki. In dai aka zalunci mutum, ko kafiri ka zalunta wanda bai yadda akwai Allah ba, wanda ke bautawa rana, in ka zalunce shi roki Allah, Allah zai amsa masa. Shi wanda aka zalunce shi ba a tuna wai shi musulmi ne ko mumini ne ko kaza, in dai zaluntar mutum kai, to kai kafa kafa da addu'arsa. Manzo Allah lokacin da yake dawafi, ya zo yana sujada a gindin Ka'aba, suka dora masa mahaifar raƙumi suna masa izgili, ya gagara tashi, yarsa Fatima ya gagara tashi a wurin. Me ke faruwa a lokacin? Suna masa izgili, wane kai ne shi? A ba ni ba ne, a wane kai ne? Suna izgili. Yana gama ya daga hannu ya ce Allahumma alayka bihim. Hankalinsu duk sai ya tashi. Tun a jahiliya sun san in dai aka zo wurin aka zalunci mutum ya daga hannu, abin baya faɗuwa ƙasa banza. Shi yasa duk wanda ka zauna da shi, direban ka ne, abokin aikin ka ne, yaron ka ne, mai gidanka ne, ko ina kake, kar ka zalunci kowa. Duk fitina da sharrin da wani zai cutar da kai, in baka zalunce shi ba, babu haƙƙinsa a kanka, Allah zai kare ka. Ka kiyaye haƙƙin wani ya hau kanka ya maka addu'a. Duk mutumin da ya ci haƙƙin al'umma cikin sauƙi ake rusa shi, amma in dai babu wannan, to wallahi duk yadda aka yi Allah zai kare ka.
Wali idami haqqihima akrama Allahu man barrahuma bi ijabati da'awatihi. Saboda girman haƙƙin uwa da uba, Allah ta'ala ya girmama wanda yi kyautata wa iyayensa, mamarsa da babansa, bi ijabati da'awatihi, da amsa addu'o'insa, kiraye-kirayensa idan ya Allah ta'ala zai amsa. Wa min zalika, daga cikin wannan akwai hadithu thalatha alladhina in hadarat alaihim sakhratun azimatun. Hadisin waɗannan mutane guda uku da katon dutse ya faɗo ya rufe su a kogo, hadisin da ke aljami a sahih, hadisi na 2215. Mun faɗi kisar su a baya, wanda suke tafiya zuwa ga hadiri suka shiga cikin kogo, dutse ya rufe, aka ce kowa ya tawassuli da ayyukansa na ƙwarai. Wani ya tawassuli da kiwon dabbobi da amana da aka bashi, a kuɗi da aka bashi amana ya sai dabbobi yayi kiwon su. Na biyu ya tawassuli da me? Na'am, da ikon sabon Allah yayi bai yi ba, kuma ya taimako yin sabon Allah. Na uku ya tawassuli da kyautata wa iyayensa. Suna yi, me ke faruwa? Suna shiga cikin dutsen, fa ughliqat alaihim babul ghar, sai ƙofar kogon ya rufe. Fa inna minhum rajulan, daga cikin su akwai mutum kana barran bi walidai, wanda ya kasance mai kyautata wa iyayensa. Fatawassala bi dhalika al-amal as-salih, sai ya tawassuli da wannan aiki mai kyau. Fastajaba Allahu du'a, sai Allah ta'ala ya amsa masa addu'arsa. Kawai ya roki Allah ne cewa ga nagartar da yake wa iyayensa, cewa yana shayar da iyayensa nono da iyalansa, ya zo shi da dare babu abinci ya tafi nemowa, ya dawo zai ba wa iyayensa gaba ne ba wa iyalansa, ya samu babansa da babarsa sun yi bacci, ‘ya'yansa kuma suka zo suna nema bai ba su ba, yana tsaye da kwanan nono da goran nono har asuba ta yi, iyayen suka farka suka sha, tukunne je kai wa iyalansa. Ya ce, Allah, in wannan aikin da na yi na ƙwarai ne kuma yadda ka yake nema, Allah ka fitar da mu a wannan bala'i, sai kogon ya buɗe. Kullum a rayuwa ka riƙa tuna za ka shiga musifa da jarrabawa, da wani aiki ka yi na musamman na nafila ma da yau idan ka shiga tuna za ka roƙi Allah ya kare ka dan wannan. Ka san dai ba za a yi tawassuli da yawan surutu ba, sai da me? Sai da aiki. Dukkan su uku babu wanda ya tawassuli da magana, sai da me? Dukkan su uku da aiki ne, saboda ba magana ne mafita ba, aiki ne yake ba da mafita. So Allah zai iya jarraba ka, zai iya jarraba, zai iya jarraba kowa. Idan muka samu kanmu a jarrabawa, kaddara yau kai ne ka shiga wannan halin, ko kuna sama mutum ɗaya iya jirgi kuma ya suma a cikin jirgin ana tafiya, kuma jirgin bai faɗi ba ana tafiya, shi kaɗai ne kuma ya suma. To kaddara su biyu ne an bi standard, matukan biyu ne, dukkaninsu Allah ya jarrabe su ba za su yi tukawa ba, sun suma. Da wani addu'a za a yi tawassuli Allah ya sauke jirgin lafiya? A wurin Allah komai mai yiwuwa ne. Kaddara duka masallacin da muna ciki kowa ya tuna aiki ɗaya da yayi wanda yake ga wannan aikin babba ne a wurin Allah, da yau idan ya samu kansa cikin wannan halin Allah zai cire shi. Ka tuna, in ka tuna ka ba wa kanka amsa. Ita jarrabawa ko fitina ta tunkare ka, in ka tuna aikin ƙwarin ka roki Allah yana iya cire ka a cikin ta. Ba sai ka shiga jirgi ko kogo ya rufe ka ba, a'a, kawai wata fitina ko wani bala'i ya tunkare ka, akwai aikin da in ka tuna kuma ka yi shi, in ka roki Allah, Allah ta'ala zai cire ka. Wa min zalika ikhbarun nabi sallallahu alaihi wa sallam an afdalit tabi'in. Na daga cikin waɗannan ayyuka da manzon Allah ya ba mu labari na mafi falalan tabi'ai shine wa? Uwaisul Qarini. Mun ba da tarihin sa nan. Uwaisul Qarini sayyidu tabi'in, mutumin ƙasar Yaman ne, wanda annabi ya ce annahu law aqsama ala Allahi la abarra. Idan yayi rantsuwa da Allah ya ce wallahi yanzu za a yi ruwa, Allah zai yi ruwan dan ya barrantar da shi daga rantsuwar da yayi. Shi Uwaisu ya rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su taba gamuwa ba. Yana Yaman iya ta shauƙin ya zo ya ga annabi a Makka ko Madina, har annabi ya gama da'awa 23 years, shekara 23 ba su gamu ba, har annabi ya koma ga Allah. Me ya hana shi zuwa? Yana kula da mamarsa, kawai hidima yake mata, ya hana shi tafiya. Amma sahabbai da suka da manzon Allah suka yi yaki da shi, suka yi sallan juma'a da shi, khams salawat da shi, suka yi azumi da shi, suka yi haji da umra da shi. Annabi ya musu wasiyar, za ku gamu da wani mutum wai su in kun gamu da shi ku roƙe shi, roƙa muku Allah ya gafarta muku. Shi fa bai samu waɗannan ba.
Bai ma yi ido huɗu da manzon Allah ba, amma su sahabban ake wasiya ku neme shi. Sai ga sahabi mai daraja irin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, wanda yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna, shine na huɗu a cikin su, ya ci karo da Uwaisu ya ce da Allah roƙa min Allah, yi min addu'a, annabi ya min wasiya. Saboda me? Saboda nagartarsa da biyayya ga babarsa. Wasababu dalilin wannan anna lahu walida wa huwa biha barrun, kawai iya da mama, mamar sannan yana da nagarta gare ta, iya da nagarta ga babarsa. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi na 2524. Wal idhami haqqil walidain harrama Allahu aljannata ala man aqahuma. Iya daga cikin girman iyaye da yasa Allah ta'ala ya haramta aljanna ga dukkan wani mutumin da ya cutar da su ko ya saba musu. Allah ya haramta masa aljanna. Li hadisi Abdullahi bin Umar, saboda hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, salasatun qad harrama Allah tabaaraka wa ta'ala alaihimul jannata. Allah ta'ala ya haramta wa mutane uku shiga gidan aljanna. Na farko mudminul khamr, wanda yake mummunan shan giya, wanda Allah ya haramtar, innamal khamru wal mai'as, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, cikin suratul ma'ida aya ta 90. Allah ya haramtar. To wanda ya zama ya shiga cikin shan giya, professional dan shan giya, aljanna haramun ne gare shi. Tun a duniya duk lokacin da ya sha giya, sallarsa ta kwana 40 Allah ta'ala baya karɓa. Duk lokacin da ya sha giya 40 days ba a karɓa. Na biyu wal'aq. Al'aq shine mutumin da ke tozarta iyaye. Shi ma Allah ta'ala ya haramta masa aljanna. Ka san a ce ba zai shiga ba sai sauƙi da a ce an haramta ta gare shi. Na uku wadda youth alladhi yuqirru fi ahlihi al-khabuth. Ad-dayyus shine wanda yake ga iyalansa suna Dauda da kazanta ya ba su. Shine da youth. Yaga isa na cin abinci da hagu bai dame shi ba. Yaga isa ta saka skirt ta fito waje, duka halittar jikinta a fili ya kalla sai ce ai ka san yan boko sai dariya. To shine da youth wanda ba shi ke cewa wai Allah wadan naka ya lalace. Shine wanda baya kishin iyali. Zai zo cikin taro da iyalinsa ta ga mutane ta ba su hannu yana ta dariya. Ki kai sa da abokan na sai riƙa haka haka. Kuma yana jin daɗi. To shine the youth. Shine wanda wai shi bai san ciwon kansa ba. Shine asalin Allah wadan naka ya lalace. In kaga mutum baya kishin iyalinsa ɗayan biyu ne, matarsa bai kishin ɗayan biyu ne, ko bai son ta ko kuma bai san addininsa ba. Ɗayan biyu ne, ko kuma duka biyu. Zai iya yiwa yana son ta amma bai san addini ba. Zai iya yiwa bai son ta amma ya san addini. Amma duk mutumin da ke ƙaunar iyalinsa yana kishin iyalin. A ina za ki je? To a kiyaye kaza. Ya kika sa kayan na bai dace ki je waje da shi ba. Yarsa yana kishinta, ya ga ta shigo kaman kaguwa. Ina kika koyo wannan? Sai ya zama da mata fada. Ba za ki koyi da irin Nana Aisha ba, Nana Fatima, Nana Khadija, ina suke? Ba za a yi koyi da su ba, wance kike haka? To dole ka zama mai sa ido akan iyali, amma in ka zama su su su, kowa ya abin da yake so a gida ba ruwanka, kai kawai salin alin ne, salamun qaulin min rabbir rahim. To al'amari ya lalace. Su iyalai da mata da ƴaƴa sai da sa ido, a ayi kaza, kar ayi kaza, a'a ba daidai ba ne. Ina zaki je da kayan nan kaza, a koma gida ki canja. Kan na ƙara ganin kin sa su, wannan ai kayan cikin gida ne ba na fita waje bai yi ba. Sai a ja kunnen su, su waye kawayenki kaza kaza, ƴaƴan waye da wane ne kaza da kaza, to me suke koya miki? A wance takan koya mana waƙa ne, wani irin waƙa? A ka san kaza, a to ba daidai ba ne wannan. Ko ke ki ƙoƙarin gyara ta ko kuma ku yi ƙoƙarin rabuwa da juna. Dole sai ka zama mai gyara kuskure, mai gyara kuskure ga iyalai. In aka bar iyalai babu gyara, to su iyalai fa manyan mutane ne. Saboda me? Sai su kai ku duka zuwa ga wuta. So sai kana sa ido da lalama da kyautata lafazi da mutuntawa, su gane bakin su kake ba, duk abin da suka yi bai dace ba, ka musu magana mai daɗi su gyara. Wannan zai sa a gudu tare, a tsira tare, a shiga aljanna tare. Insha Allah ta'ala. Waɗannan mutane uku, mai shan giya, mai saba wa iyaye, da kuma da youth, ba sa shiga aljanna. Hadisin ya cikin Sahihu Targhib wa Tarhib Littafi na biyu, hadisi na 662. Allah ta'ala ya kare mu daga zama da yusai. Allah ya ba mu ikon gyara wa iyalanmu kurakurai. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum